Kotu ta ba da umarnin cewa a je a sake zaɓe a ƙananan hukumomi guda huɗu. Alƙalai uku ne, alƙalai biyu sun ce a je a sake zaɓe a ƙananan hukumomi guda huɗu, alƙali ɗaya ya ce a tabbatar da zaɓe. To dama kuma ka san majority suke kare. So haba hukuncin kotu shine a je a sake zaɓe a ƙananan hukumomi guda huɗu.
Ga kuma abin da lauyan jam'iyyar APC yake cewa.
Sun nemi cewa a yi a bawa PDP a ce ita ta ci zaɓe, kotu ta ce ba su tabbatar da wannan ba.
Ina batun da aka yi na cewa a sake zaɓe kuma a wasu mazaɓu?
Eh, shine na gaya maka ku fahimta, wannan ta faɗa ne, ai ta riga ta kori ƙarar daga farko. So da aka shiga wancan ne mafi yawan mafi rinjaye mutum biyu suka ce a je a sake zaɓe a wayannan akwatuna.
To yanzu ya tabbata za a sake zaɓen kenan?
A ba bai tabbata za a sake zaɓe ba har sai in ita jam'iyyar PDP ta ɗaukaka ƙara, in kotun ɗaukaka ƙara ta ce a sake sannan za a sake.
Zaman hukuncin sauraron kotun zaɓen gwamna a jihar Kaduna ya zo da rudani. Kowane ɓangare tsakanin jam'iyyar APC mai mulki a jihar Kaduna da kuma jam'iyyar PDP da ta garzaya kotu domin neman kotu ta ƙwace zaɓe daga APC ta bata, kowane ɓangare yana cewa shi ke da nasara. Ga cikakken abin da lauyoyin ɓangarorin guda biyu suka sanar bayan wannan hukuncin kotu. Farko lauyan jam'iyyar PDP.
A je a sake zaɓe a ƙananan hukumomi guda huɗu a waɗansu wadda guda 14. Kuwa ka san a tribunal ɗin alƙalai ne guda uku. Alƙalai biyu su ne majority kenan, suka ce a je a sake zaɓe a ƙananan hukumomi guda huɗu a ward ward guda 14 da ake ganin an yi soke-soken zaɓe ba bisa ƙa'ida ba. Shi kuma alƙali ɗaya ce ya tabbatar da abin da aka kama gwamna. Saboda haka hukuncin kotu shine na majority. Hukuncin yanda muke yanzu shine a je a sake zaɓe a jihar Kaduna.
Amma su lauyan Uba Sani na cewa tun da farko a ƙorafe-ƙorafen kotun ta ce kun yi abandoning petition ɗin, wato kun watsar da shi, kuma wannan yana nufin cewa ma an watsi da ƙarar.
Eh, shi sa kake gani ai judgment ne kaman kala biyu. Akwai wannan hukuncin sannan kuma akwai wannan hukuncin. Saboda haka duka gefen ko ina mu ma za mu ɗaukaka ƙara a wancan, su ma za su ɗaukaka ƙara akan wannan very likely.
To amma a tsaye za a iya kallon hukuncin a ce me kenan a taƙaice a guda ɗaya?
Hukuncin kotu shine za a sake zaɓe a ƙananan hukumomi guda huɗu.
Amma ɓangaren gwamnati kuma suna bayyana cewa koran karan aka yi.
To ai shine da shi sa aka ba ku dama ko yan jarida ku shiga ciki lokacin da ake zartar da hukuncin nan, kuma na gan ku a ciki. To wannan shine dai hukunci ne guda biyu. Ɗaya da wanda aka ce akwai abandonment, shi ma mutum biyu suka ce an yi abandoning, guda ɗaya ya ce petition mun ba abandon ba ne. Sannan wannan na biyu kuma na judgment na biyu, alƙalai biyu suka ce a je a sake zaɓe a ƙananan hukumomi guda huɗu, alƙali ɗaya kuma ya ce kar a sake. So kaga
To za a ce har yanzu Uba Sani shine a matsayin shi na gwamnan jihar Kaduna har sai
Ai dokar ƙasa dama ta tanadi haka har sai kotu an kankare shari'ar.
To ya matsayin jam'iyyar PDP za ta ɗauka ƙara ne?
Eh, to wannan kuma sai mu je mun zauna da shugabanni an yanke shawara a kai.
Ga kuma abin da lauyan jam'iyyar APC yake cewa.
Mun shigar da ƙorafi na cewa shi kansa ma ƙarar sun riga sun yi abandoning ɗin petition ɗin, sun watsar da shi saboda akwai ƙa'ida da ya dace su bi wajen neman a fara zama ba su yi ba. Kuma kotu ta yarda cewa wannan abin da muka faɗa daidai ne, ta kori ƙarar tun daga farko a ƙwarya-ƙwaryen hukunci da ta yi. To sai kuma ta ce bari ta duba idan cewa wannan korar ƙarar da ta yi ba daidai ba ne, me ya faru a cikin ita ƙarar da suka kawo. Sun kawo ƙara sun nemi cewa zaɓen ba a yi shi akan daidai ba, an yi maguɗin zaɓe. Kotu ta ce ƙarya suke, ba su iya proving an yi maguɗin zaɓe ba. Sun ce akwai an mutane sun nemi cewa a yi a bawa PDP a ce ita ta ci zaɓe, kotu ta ce ba su tabbatar da wannan ba. So sai a kan issue ɗin inda aka yi cancellation, inda ba a yi zaɓe ba, eh, aka sassoke zaɓe, shine sai kotun suka rabu biyu. Mutum biyu suka ce a'a, an yi cancellation a akwatuna 22 wanda kuma yawan ƙuri'un da suke wurin ya kai 16,000. So shi kuma shugaban kotun ya ce a'a, inda aka yi cancellation.
A yawan akwatunan bai kai 22 ba, kuma ƙuri'un da suke gurin guda 7,000 ne. So, saboda haka bai dace a ce za a taɓa sakamakon zaɓen ba. Amma dai almuhim shine da ƙarshe dai ƙarar ita ga kanta an kore ta, yanzu babu ƙara a kotu, kuma shi Sanata Uba Sani shine gwamnan Kaduna.
Ina batun da aka yi na cewa a sake zaɓe kuma a wasu mazaɓu?
Eh, shine na gaya maka, ku fahimta, wannan ta faɗa ne, ai ta riga ta kori ƙarar daga farko. Wannan ka san su kotunan, saboda kundin tsarin mulki ya ce ko da ka ce a kori ƙara daga farko, ba za su kora ba sai sun bari sun ji. To ta yarda da mu cewa tun satin farko da aka fara zama da muka ce ta kori ƙarar, ba ta da hurumin sauraron ƙarar, ta yarda da wannan, ta kori ƙarar. So da aka shiga wancan ne mafi yawan, mafi rinjaye mutum biyu suka ce a je a sake zaɓe a wayannan akwatunan.
To yanzu ya tabbata za a sake zaɓen kenan?
A ba bai tabbata za a sake zaɓe ba har sai in ita jam'iyyar PDP ta ɗaukaka ƙara, in kotun ɗaukaka ƙara ta ce a sake sannan za a sake. Amma yanzu in dai PDP ba ta ɗaukaka ƙara ba, shi Uba Sani shine gwamnan Kaduna.
SAN, wasu ba za su fahimce ka ba. Matsayin kotun na a taƙaice shine mene?
Matsayin kotu a taƙaice shine ta kori ƙarar da PDP ta shigar.
Yanzu a taƙaice in PDP ta ɗaukaka ƙara za a sake zaɓe kenan?
A ba wanda ya sani, sai abin da kotu ta yanke. Yawa.
Cikakken suna, yallaɓai? Suna?
Sunusi Musa sunana.
Okay, yes, adi.
Ku kaga ba haka ake wannan aikin ba. In za ka zo interview mutum ya hatu.
Gaskiya ne, ya haƙuri.
To ci gaba, lauyan PDP ne.
A to za ka gaya mana wani irin hukunci yau kotu ta yi, wasu lauyoyin APC Ba ma cikin kotu.
Amma ba na ɗauka kuna cikin kotun ba? To kotu ta ba da umarnin cewa a je a sake zaɓe a ƙananan hukumomi guda huɗu. Alƙalai uku ne, alƙalai biyu sun ce a je a sake zaɓe a ƙananan hukumomi guda huɗu, alƙali ɗaya ya ce a tabbatar da zaɓe. To dama kuma ka san majority suke kare. So haba hukuncin kotu shine a je a sake zaɓe a ƙananan.
DW Hausa, Hausa, Hausa.